لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano da ke nan garin Wudil. A yau Talata, 18 ga watan biyu, watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam 1448, wanda kuma yau yini ne na 12 ga watan takwas, watan Agusta, miladiya ta 2025, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba wannan shine zaman mu na 25, majalisun mu na 25. Idan ba manta ba muna suratu Maryam alaiha salam, sura ta 19. Za mu tashi daidai faɗin Allah subhanahu wata'ala rabbu samawati wal ardi, wanda mun karanta a sati biyu. Rana ita ba tafsiri ba saboda ruwa, wajen sati kuma an gabatar da muhadara. Sati biyu da suka gabata mana tafsirin wannan aya. A lokacin da muke magana, ayar tana maganar sama da ƙasa. To iya sama da ƙasan sai muka janyo wasu ayoyi, wanda akwai wasu ayoyin da ya kamata ce mun janyo bayan su, su ma kuma waɗanda aka janyo ana buƙatar ƙarin bayanin su, wanda daga nan kuma sai aka sami lokaci ya cin mana. To sai muka ce idan Allah ya kai mu a zama na gaba zai zanto an maimaita a bayanai na ayoyin da suke magana akan girman halitta Allah subhanahu wataala, shine girman halittar sammai da kuma ƙasai. A mafi yawan lokaci a al'ada ta ɗan adam, in aka ce al'ada a yanayin halittar ɗan adam, ɗan adam ɗin Bahaushe ne ko Bafulatani ne ko Inyamuri ko Bayarabe ko Bature ko Balarabe ko ma waye, in dai sunansa ɗan adam, a al'adarsa a duk lokacin da ya ji ana yawan ambatan abu, to abu biyu ne zai faru. Ko dai ya je ya bincike kan wannan abin da ake yawan ambatansa, ko kuma ya ba da labarin cewa yana ji ana yawan ambatan abu kaza. Zai ji ana yawan ambatan abu kaza, ana yawan cewa kaza, ana cewa kaza da sauransu. Wannan al'ada ce ta ɗan adam faɗan wannan. Duk lokacin da ya ji ana yawan faɗan magana, ko a faɗi sunan wani, ko a kira sunan wani, to a mafi yawan lokaci sai ya ce wai waye wannan ɗin. To a babin ilimi kuma, a duk lokacin da ka ga ana yawan ambatan abu, to kamata yayi iliminka da hankalinka da tunaninka ya dawo guri ɗaya. Allah subhanahu wata'ala ya yi mu ‘yan adam, shi ya halicce mu, amma ya san zuciyarmu yadda take da bala'in ƙarfi. Gashi dai tsoka ce gaba ɗaya ka tattare ta ba ta fin dunkule haka, amma tsoka ce mai wahalarwa, tana wahalar da mai ita, kuma ta wahalar da wanda ya bauta mata. Zuciya ba ka hidimta mata, ka faranta ɗan adam ya ga dama ya tsula matsiya, ka amince mishi, ka yarda da shi, zuciyarsa ta zuga shi, ya ha'ince ka, ya gudu. Wannan tsokar ita ce take lalata komai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ta gyaru to komai ya gyaru. In ba haka ba, Allah subhanahu wataala da yayi mu, ai ya san mu. Kamata yayi dukkanin mu haka tambaye mu, wa ya halice mu? Za mu ce Allah ne. A'a, to mu imani da shi mana, amma zaka samu a cikin makon da ba su imani da Allah ba. Wa yake kashewa? Allah. Wa yake rayawa? Allah. Wa yake azurtawa? Allah. Duka wannan tauhidin mun san shi. To me yasa muke shirka? A gefe guda mun san wannan, to dan me? Allah ne yake Ai ba rabo na shi yasa ba samu ba, ai Allah ne ke bayarwa. To me yasa kake wani hasada tunda ka yadda Allah ne ke bayarwa? Saboda zuciyar dan adam. Allah ya yi mu, mun san shi ya yi mu, tun bauta mashi mu biyayya gare shi, yadda shi subhanahu wataala iya gaya mana magana. Amma tare da haka sai da ya nuna mana duk wani abu da zai amfane mu a rayuwa ko ya sa mu shiga taitayin mu, sai da Allah ya ambace su da yawa. Misali, sallah da ake ana karanta Fatiha. Karanta wannan Fatihar da ake yi girmama Allah ne da yaban Allah subhanahu wataala da kuma neman yarda Allah da shirya Allah da taimakonsa. In aka yi so ɗaya yayi, amma Allah ya san ɗan adam in aka bai shi ya so ɗaya kafin bayan wata awa ya warware wannan Fatihar. Shine Allah ya kallafa maka kullun sai ka yi ta so 17 aƙalli shi. Za ka yi sallar asuba raka biyu za ka karanta ta, azhar raka huɗu za ka karanta, la'asar huɗu za ka karanta, magriba uku za ka karanta, isha huɗu za ka karanta. Me yasa? Saboda a ciki ka ce alhamdulillah rabbil alamin. Wani in ba a Fatiha ba zai ƙara gode wa Allah ba wallahi. In ma ya ce kan alhamdulillah, to irin a baki ne, zuciyarsa ba irin wannan ta kawo ba. Girmama Allah da wahada shi da majjada shi da kai yana cikin suratul Fatiha. Ba za ka iya wannan ba, shi yasa aka ce to ko ba komai zo kai sallah. In ka zo ka yi sallah za ka yi, in ba kai ba za ka saurara ka ji an karanta. Shikenan. A ciki akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka zo ka yi tajdidi na me? Na tauhidinka. Tauhidinka kila tsakanin azhar da asar ya dan samu matsala, to ana kiran la'asar sai ka ƙara jere ta shi. To saboda zuciyarka in ba haka ba kai so ɗaya mana, amma me yasa aka maimaita? To shine bayanin da yasa aka maimaita halittar sama. Allah ya bayanin sama ita kadai a wani gurin, ya yi bayanin ƙasa ita kadai a wani gurin, ya yi bayanin sama da ƙasa. Me yasa? Dan mu gane girman Allah, mu gane kuma hikima da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Amma dukkaninmu muna ganewa? Ba ‘yan kaɗan. Shi ma Allah subhanahu wataala sai ce ƙalilan, ‘yan kaɗan. To dalilin haka za mu janyo wasu ayoyi da suke gwada girman Allah. In sun nuna mana girman sama, to amma su nuna mana girman wanda ya sama. Malamai lokacin da jirgi ya fara zuwa Kano, mutane suna zuwa kallon jirgi, abin mamaki ga jirgi a Kano. Malamai da suka san girman Allah sai suka kama mamaki masu mamakin jirgi, suka ce ku mamakin jirgi kuke, ba ku mamakin wanda ya sama, ku jirgin ne yake ba ku mamaki. To wanda ya san Allah ya huta. To duk wannan taruwar da muka yi gaba ɗaya so muke mu san Allah. Sanin Allah zai daidaita mana komai. Idan muka san Allah za mu fawwala mai shi, kuma Allah matuƙar zaka fawwala mishi wallahi zai ma. Me ya damu mu? Talauci. Yanzu dukkanin mu nan ba abin da ya fi damu mu irin rashin kuɗi, shine babban matsalar. In ka ga wani yana da damuwa ba rashin kuɗi ba, to rashin lafiya ne. Su ne dai. In ya samu yana tashi, in ya wani ma jinyar shi kuɗi take janyo mai. Da ya kwanta rashin lafiya ya ta postin, sai ya ta zuwa duba shi, a so kaza a bai shi, kuma riba gobarar ta a Jos, riba ya ci a rashin lafiyar tashi, sai a ta kawo taimako saboda kuɗi. In ba haka ba kai da ba kai lafiya, amma kuɗi kila bai jinya sai ya ce nawa ya wane kawo ne, in ya ce kaza ya ce a'a na ji ya ce kaza ya tura, saboda ita ce matsala. To duk wanda ya san girman Allah ya bawa Allah komai. Idan yanzu ka zauna kana roƙon Allah 100,000, in dai zuciyarka abu ɗaya ake so, zaka ga kana ta addu'a yau kai, gobe kai, jibi kai. To a cikin kwanakin, in ma a ranar farko, in ma a ranar ta biyu, in ma a cikin ranakun, akwai lokaci ɗaya da Allah yake so zuciyarka ta sallama, tana kuma sallama ta baya wuce minti 10. Minti 10. Ba kowanne katafaren waliyi ba ne zuciyarsa za ta kai minti 30 a wannan yanayin. Minti 10 tana sallama Allah a wannan yanayin. Na rantsi da Allah ba za ka kwana ba sai ka samu wannan kuɗi. Kuma idan ka tashi ka san me Allah ba 100,000 zai baka ba, zai baka abin da ya wuce yadda ka nema, kuma ta inda kai kana neman su ta kudu, ashe gashi nan ta gabas da yamma duk ya to, kai kana neman can, shi kuma nan ne yana ta kiran kai yana ta binka. To matsalar ba musallama Allah ba har yanzu. Za ka kamar abin da na faɗa ba haka ba ne, wallahi ka gwada. Za ka ce a to ya ba musallama Allah ba, i musallama Allah. Idan ka zo kana sallah kana Allahu akbar, ka fara sallah, alhamdulillahi rabbil alamin, in kai kake karatu kana kafa karatu, sa nake kana karatu harshen kana budewa, zuciyarka tana kawo kwakwalwarka, amma a tare da haka dan bala'i shedan sai ya kawo tunanin wani abu. In ka sallama Allah baka tunanin wannan abu.
Wani shi sallama Allah wani yanayi ne da mutum yake tsintar kansa da ka tsinci kanka ciki, ka manta komai wallahi, sai nan da nan kuma ka dawo, kuma kai ta neman wannan abin ka rasa. Wani yanayi ne da yake zuwa ka ji gaba ɗaya kamar kana kallon Allah, kamar ga ka kana kallon Allah. Wani yanayi ne kawai da kuma ba a daɗewa a yanayi, kawai sai ka neme ka rasa, kai ta neman ya dawo ba zai dawo ba. To a irin wannan me yasa duk yanayin da ake biya ba buƙata ba wuce minti 10. A ranar Juma'a akwai wata sa'a manzon Allah ya ce dan kankanan lokaci ne, ka gani? So lokacin biyan buƙata dan kankane ne da kana yi an gama. Shi yasa abin da muke so mu san Allah yanzu wani shiru ya nasu zuciyarsa ta da ku ta ba Allah gaba ɗaya, wallahi sai komai ya zo mai. To amma matsalar wani fa za ka ga wani ya ɗau carbi, carbi ya ɗauka, alamar ɗaukar carbi kana ambatan Allah ne, amma wallahi ko carbin ne dai kawai a hannunsa, amma zuciyarsa ba haka ba ne. Wani ya buɗe alƙur'ani, wai nan ina kawo abubuwan da suka shafi abin da zaka tabbatar da cewa wannan alama kana addini. Wani zai ɗauki alƙur'ani ga yana karanta, amma zuciyarsa ko ba kwa yin haka, zaka gano wani abu yanzu gashi dai kai kanka ka san karatun kake, amma wallahi kana tunanin wani abu, abu yana ta faɗo maka. To abin da ake so shine wani yanayi da zaka tsinci Allah, zaka tsinci kanka a ciki na tunanin Allah da tsoronsa, ka ji ka manta komi. Kana masallacin nan wallahi sai yanayin ya faɗo maka, sai daga baya ka ga a masallaci kake ka manta. Ta a irin wannan yanayin shikenan. Malamai sun ce akwai yanayin da in zuciya ta sallama wa Allah daga nan ka samu aljanna, duk ragowa sai dai kawai kai ta samu falala, amma kai tuni ka zama dan aljanna, amma Allah ba zai gaya ma ba, kai ma baka san lokacin ba. Da amma kuma malamai ne kai. To shi yasa gane girman Allah yana sa mutum ya kiyaye girma kala uku. Akwai wanda kana ganin girman sa ne saboda wani dalili. Malaminka na jami'a kana ganin girman sa saboda malaminka ne, ko kuma saboda yana da fada, ko yana da ƙwarin maki, ko yana da wani horo, ko dole dai akwai wani dalili. Akwai wanda shi ba tsoronsa kake ji ba, tsabar girmansa kake ji. Tsoronsa baka jin tsoron komai na shi, amma girman ya wuce inda za a yi mai abu za ka ce wallahi ba zan yi da daidai na da lafiya ta ba yadda ina nan za a yi wani abu kaza, saboda girman a jikinka yake. To akwai wanda girman Allah, shi girman Allah ana so ka ji girman Allah tare da kuma shauki. Wato kana tsoron Allah ba tsoron da zaka yi wa zaki ba, shi zaki ba wani fata da kake mai, amma shi to in kai wa Allah wannan akwai matsala. Ka ji tsoron Allah da azabarsa da saba mai da kai, a gefe guda kuma ka ƙauna ka ce ai Allah mai rahama ne, Allah kai kai mu, ba za ka azab Allah ne, a yafe mu, Allah a dube ni, Allah ya kaza, ka zama mai kankan da kai. A gefe guda kuma kana tunan zunubinka, da ka tuno rahama Allah to haka. Idan mutuwa ta zo ma to tsoro aje shi, janyo raja'i ka kawo shi, ai wajen Allah zani, Allah mai rahama ne, Allah mai gafara ne, Allah ka yafe mu, Allah azaba ta an ka azabta ba abin da za ta yi maka, Allah ka bani rahamarka nake so ka ba da, Allah azab, to kai ta fata. Wannan shine dalilin da yasa muka ga dacewar kawo ayoyi mabambanta wajen bayanin girman Allah ta fuskar kallon halittarsa. To akar makalla dawo da mu farkon aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Allah ya ce rabbus samawati wal ardi, Allah shine ubangijin sammai da ƙasai, a wani gurin kuma da ƙasa, amma sammai bakwai ƙasai ma, domin ya ce wa minal ardi misluhum, da haka su ma guda bakwai za a ci. Fa abuduhu, mu bauta wa Allah. To yanzu iya rabbus samawati wal ardi shine tafsirin da muke. Fa abuduhu wastabil ibadati hal ta'lamu lahu samiya, babin ayar yana magana tauhidi, wannan kuma sai in Allah ya kai rana ya ce za mu faro daga shi. Da haka yanzu iya rabbus samawati, ubangijin sammai guda bakwai, wal ardi, da abin da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu. A mafi yawan lokaci kamar yadda na faɗa, ba dan zuciyoyinmu sun bushe ba, in Allah ya faɗa abu mun yadda, amma dan mu yadda mu gane girman Allah a kwakwalenmu da zukatanmu da kuma girman halittarsa, sai Allah ya ce afala yanzuruna
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Ɗaya.
وإلى السماء كيف رفعت.
Biyu.
وإلى الجبال كيف نصبت.
Uku.
وإلى الأرض كيف سطحت.
Allah ya ce afala yanzuruna, yanzu ku mutane ba za su yi duba ba dan su gano girman Allah, su gane waye Allah. Afala yanzuruna ila al-ibili, ba sa kallon raƙumi. Allah ya kawo balarabe raƙumi saboda yana rayuwa da shi a kusa. Ka kalli halittar raƙumi, kaifa kulikat, ya aka halicci raƙumi, ka kalle shi yadda yake zololo, ga dogon wuya, ga kaza, ga jibi, kuma abun kallo. Kai kamar yadda na sha faɗa, abin da ke gwada ɗan adam kuma a gefe guda Allah ya gwada duk darajar da Allah ya maka, in baka ba Allah ba ka taɓi. Abin da ke gwada haka, idan ka zo aka kawo abinci, kana fara cin abinci, kai cokali ɗaya biyu sai ka ce kar, sai ka wato cin abinci ɗanɗanon yakan baka mai alama ta mai ta fuskarka, yana ka gatsa na fuska, nan ai ba yaji, kai ba magi ba gishi, haka ne? An kawo rago dusa, ya taɓa tambaye ka an sa gishiri? Ciyawa da aka kawo mai ya ce a cire sauro ko kiyashi a ciki? Ƙasar da ke cikin ciyawa ya ce a cire mai ita? Bai ce a cire ba. Amma kai za a sa a gyara ai komi, amma in ka je kai turoso, in kai turoso kai kayanka kai ma baka son ka haɗa ido da shi. Amma idan rago ya bayan gida ya turoso, za ka iya ɗaukar turoso kana wasa da shi. Gashi kyalkyal kalkal za a gan shi, in ya bushe ma ba ruwanka, ba za ka ƙyanƙyami ba. Amma ƙato garjeje ya je ya sauke lodi na minti 1, ka wuce ta gurin. Idan raƙumi ya zo ya yi kashin raƙumi, ga kashin nan za ka baka da matsala da shi, ba za ka ƙyanƙyami ba, za ka iya ɗaukar saka wannan. Amma na mutum ba, raƙuman nan me yake ci? Ƙaya, ƙaya in ta taɓa ka gaba ɗaya ka dinga dan Allah cire cire cire, yi sauri dan Allah ka ga gurin nan fa. To shi raƙumin gaba ɗaya ƙaya yake kalmasa a bakinsa ya tattauna ya cinye ta. Yanzu kai ba za ka kalli wannan ba. Wa ila sama'i, to mahalli shahid, ku kalli sama mana, kaifa rufi'at, ya Allah ya ɗaga rufin ta ba ta faɗuwa ba, babu wani gini da aka taɓa ya taɓo sama. Jirgin sama iya tafiyarsa, iya tafiyar jirgin sama bai taɓa taɓo sama ba, gizagizai ba su taɓo sama ba. Kaifa rufi'at. Wa ila aljibali, ku kalli duwatsu mana, kaifa nusibat, ya Allah ya kafa su suka wannan suka zauna. Wa ila al-ardi, ka kalli ƙasa, kaifa sudihat, ya Allah ya shimfiɗa ta. Ga tun da ka taso ake haƙa ƙasa, a haƙo duwatsu, a haƙo gwalagwalai, a haƙo ƙasa, a yi ciko, amma wa ya taɓa cewa na je ƙarshen ƙasa inda babu ƙasa an kwaso ta? Ka kalli wannan abin da Allah ya. To sai Allah ya nuna mana girman halittar sama, ya ce la khalqu samawati.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce la khalqu samawati, haƙiƙa halittar sama girmanta akbar min khalqin nas. Wannan kam a fili, rumfan masallacin nan fa yanzu mu dubu nawa ne a nan? Mu ɗari nawa ne a nan? Rumfan masallacin nan ta rufe mu. To ita masallaci, shi wannan masallacin irin sa miliyan so miliyan, miliyan so miliyan, sama ta rufe su kuma. Yanzu wannan masallacin ya rufe mu, to irinsa a duniya miliyan nawa ne? To dukkan su sama ta rufe su, sama gaba ɗaya. Yanzu wannan masallacin saboda yana girma muka shigo gaba ɗaya gashi muka cika shi, amma duk yawan mu masallaci ya fi mu saboda me? Ya rufe mu. To shi kuma duk girman masallaci sama ta fi shi saboda me? Ta rufe shi. Dukka girman abin da za a gani, iya ginin da ake, ba wanda ya taɓa cewa mun gama gini mun ƙure duniya, babu. Ka gama ginin, a yi ginin, a ɗora hawa ɗaya, hawa in ma hawa miliyan za ka yi, har yanzu baka taɓo sama. Idan aka tashi aka yi bindiga za a yi gwaji, ina ke harbawa? Ka taɓa ji an ce an kashe wani? Harsashin duk bala'in sai ya gama gudun sai ya dawo fuf ya faɗi. Ba wata halitta ma bata san da shi ba. Ma'ana ta fi shi sama, duk inda za a harba yana nan. Inda za a ɗauka a harba ƙasa, iya inda za ba zai nisa ba. Ƙasar tana nan, babu wani abu da ya zo ya ce aka ce to matsala an samu wani abu. Yanzu wallahi duniya ta ci gaba, an samu wani abu da zai harbo sama.
Har a gama ci gaba duk duniya ba wata ci gaban da za ta harbo sama. Babu, ba wanda zai iya. To sai ka gano to wannan fa sama in na je Kano akwai ta, a Sokoto akwai, a Kebbi akwai, Kaduna akwai, a Arewa duka akwai, Kudu akwai, a Afirka duka akwai, in ka je Turai akwai, Larabawa akwai, a China akwai, a ɓangaren India ko ina irin dai saman nan, sama ita ɗin dai ita ce. Ko da kullun sanyi ake akwai sama, ko kullun zafi ake akwai sama, ko kullun ruwa ake, sama dai sama ce. Kuma irin wannan saman baka taɓa zuwa ka ce eh to gaskiya a Bangladesh su saman su ja ce. Ƙarya kake wallahi. Irin ta nan ce, ita ce dai koriyan nan haka take. Irin wannan sai gwada maka Allah, dole akwai Allah, domin inda yanayi ne yake sa abin yayi, dole akwai yanayi. Akwai inda ƙasar su zaka ja ce, akwai wanda zaka tabo ce, akwai wanda yanayin ta sahara akwai, amma sama fa ita ƙasa me yasa ta zama haka? Saboda yanayin da ita aka yi mu, shi yasa akwai wani baki, bakin baki wuluk. Bahaushe yana da mubalaga a zance, in ya ce baki to baki kawai iri na, amma ya ce ka gan shi baki kirin, to da baki kirin da baki wuluk wane ne yafi? Baki kirin fa, ai wuluk yana dan shining haka ko? Baki kirin kai wannan fa bakin fa ya kai. Kaga kawai kalma ce amfani da ita, amma kai ka gane me yake nufi. Kai wani baki wuluk, to bakin hau wani shiny yake ko? Fari pat da fari sudun, to pat shi ya fi fau, jajajir ko jajajir ko jagau, to wannan gauɗin shi yafi. Kore fatau kore shar, to shar akwai kyau, fatau kuwa babu kyau. To duk inda za ka ga Bahaushe Allah ya sa mashi albarka, da ya faɗi wata magana sai kai da aka faɗa ka gane me ake nufi. To halittar sama ta fi halittar duk wani girman abu, domin har yanzu ba a yi abin da ya gagara zama a sama, ƙarƙashin sama ba, a ce ai shi girmansa ya wuce sama, babu. Shi yasa Allah ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها.
Sannan kuma
رفع سمكها فسواها.
Sannan Allah ne.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها.
Bayan ita.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Ai a cikin ta.
أخرج منها ماءها ومرعاها.
Allah ya ce a antum ashaddu khalqan, ku mutane da kuke da taurin kai, an muku wa'azi, an gaya muku gaskiya, an ce ku yi addini, ku gane girman Allah, tunda Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Awa wala idan kana so ka ga girman Allah, a ce ga wani yanzu zai mutu, to duk wanda duk wani fitsararre da fitsararsa da taurin kansa da rashin jin wa'azi ko jin nasiha, kawo wani yanzu za a zara ransa yana gurin gani. Kaga mutum kato ne ko lafiye ko wani abu, gashi idan sai canza, kai kana gurin bai san kana nan ba. Ko ƙwaya da za a ce ai an sha ƙwaya, an sha kayan maye mutum, to irin mayen mutuwa ba irin na kayan maye ba ne. Duk wani kayan maye da ka sha idan ka yana canza ne yayi ja, amma ita na mutuwa canza idan yanayinsa canzawa yake. Yanzu kai ba kai yake gani ba, wasu halittu ne yake gani da bai taba ganin su ba, kuma sai rana kuma Allah dukkanin mu sai mun gansu. Ko mutum makaho ne a halittarsa baya gani, ka gani din ko? To na rantsi da Allah zai mutu sai ya ga mala'ika. Wallahi sai ya ga mala'ika. To ran da ya ga mala'ikan nan gaba ɗaya, mala'ika ne fa shi fa, mala'ikan wani mala'ika ne ƙarami wanda akwai malakul maut ogansa ne shi. To da malakul maut da wayannan mala'iku su kuma ƙarƙashin mala'ika Jibril suke. To dukkaninsu kuma bayan Allah ne. Ka gansu gaba ɗaya ka shiga wani abu. To ka kalli wanda yayi wannan, ba a taɓa ɗaukar ran wani ba sai da Allah ya ce ɗauki ransa. Kawai Allah ya san da zamansa, ba wani mutum da ya ɓoye wa Allah. To ran da aka ce ga ran wani za a zare, to ranar ƙarya ta ƙare, rashin gaskiya, ran nan mutum ya san Allah wallahi. In ba haka ba Allah ya mana komai, me kake ba komai kake so za ka yi samu insha Allah. In kuɗi kuke so ɗin nan masallaci insha Allah za ku samu kuɗi.
Kuɗaɗe masu nauyi insha Allah. Ku dai ku ci gaba da addu'a, ku gyara ɗabi'unku, ku yi karatu. Wata rana za ku tuno na gaya muku wannan magana insha Allah. Kila anan akwai mai girma gwamna, gwamnonin da yawa mana da su. Kila akwai shugaban ƙasa muna da shi, kila akwai ministoci dukka. Wata rana insha Allah sai ka tuno na faɗi wannan magana insha Allah. To su ne ko eh, to na samu kuɗin, na samu mulki, sai me? Haka ai kaji. Ai damuwar kuɗi, to shikenan kuɗin sun zo, an gama samun kuɗi, sai me? Sai kuma mutuwa. An zo dai gurin. To gara kafin ma ta zo, shi yasa Allah kalla kullun kai ta tunanin mutuwa. Ka janyo ta kusa da kai, ka ce to ni ina da kawa. Kawa ce wallahi ina da kawa. Ba na iya awa 25, a 24 ban tuna ta ba, Allah kalla so 10. Budurwa ka ta kishi, ka ce wace ce, akwai wata bi ce a wala ta biki. Ai ke baby matsayin ki daban. Ki bar waccan baiwa Allah, ita ma matsayinta daban. Ita wannan kam kullun ta dame ka, ce a a in na gaya miki ta wallahi ba za ta miki daɗi ba. Ki dai bari. Ni za ka ce a a akwai da zan gaya miki, amma in na gaya miki ta wallahi kishi ki siya motsa, sai zuciya ki ta tafi. Ce ta damuwa. Wata rana ka ce mutuwa. Ai yadda ce gaskiya haka Allah ya sa mu dace. Saboda ƙarya take bata yi ta musa ba, ta san gaske ne. Ce yi to kai dai ba Allah ya sa a cika da imani ba, dama ai haka ne. To tana ta kagar har an rufe maganar, ta janyo kalmar da ba buƙatar ka ƙara ɗaukaka maganar. Ai mutuwa kullun tunanin da ne, in ma baka tuna ta ba sai ta zo. To me wai menene ne a ciki? Ba ce aka Allah ya sa mu cika da imani ba? To ita za ka yi ta roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Kai ta tsoron zunubanka, kai ta fatan rama ubangiji, shikenan. Amma wallahi in buƙatar ka jin daɗi a dai Najeriya, duk wani daɗi da zaka ji da gidanka da ka gama kaza, ana nuno ma wata ƙasa wani layi guda zaka ci. Yanzu misali duk wannan jin daɗin, ni wannan ƙasar ma ban taɓa zuwan ta ba, ko layin nan ban taɓa bi ba, ko kila har in gama rayuwata ba zan bi shi ba. Sai ka ce ko ashe ni cikakken ba ƙauye ne ma. Domin da an nuno ma wani layin a Saudiya ko an nuno maka shi a Bahrain ko Qatar, a ce titi ne da unguwanni da gaba ɗaya, zaka ce ka daɗa kai fili taku 150 bai 100 ya gagare ka, ka kasa samun sa. Ga inda lafiya lau ko ina zaka samu, sai ka ce to ma ni a Najeriya ma kam me ma na wani buri. Ai tunda Allah ya masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna son aikata alkhairi, to kawai Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Saboda haka ina zaka je? Babu. Saboda haka Allah ya ce ku kuka fi girman halitta amin sama ko sama rafa'a samkaha, da ya ɗaukaka gininta, rufinta, fasawaha, kuma ya daidaita ta, ba inda ta karkace ko ta mole ko ta lauye, a'a, fasawaha wa aqdasha lailuha, Allah ya lulluɓe daranta da hasken taurari, wa akhraja duhaha, ya fitar da haskenta da hasken hantsi in gari ya waye, wal ardu ba'da zalika dahaha, ƙasa bayan haka yi mata kwalliya da ciyawu da bishiyu da duwatsu da gulbin ruwa da tafkina da koguna da abubuwa na tsaunuka da yawa. Aka raja minha, daga ƙasar ya fitar da ma'aha, ruwan tekuna da kududdufai da ko'ina, wa mar'aha, da makiyaya inda dabbobi za su je su ciyawa su koshi. Allah shi yi wannan. Ka jibi girman wannan, ba inda zaka je a ce babu, ba sama ba ƙasa, ba zai yiwu ba a dai wannan duniyar, ba zai yiwu ba. To sai Allah ya ce a'a, to mu koma suratul Ra'd man aya ta biyun farko kawai, ɗauko daga nan, ɗauko ma asalin abu.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر.
Ɗaya. Allahu allazi, Allah shine wanda rafa'a samawati. Kaga kullum a can an ce rafa'a samkaha, wa ilal sama'i kaifa rufi'at, duk ana magana an daga dan ka gane ba nukiliya ba. In akwai abin da yafi nukiliya ba zai taɓa sama wallahi. Tunda mai abin ya ce rufi'at, an daga ba irin ta Allah ce, ita kuma nukiliya ta dan adam ce. To tunda ya faɗa a gurare da dama, nan rafa'a samka, can rufi'at, nan ya ce Allahu allazi rafa'a sama, Allah ne da kansa ya daga sama da ikonsa. Ka gani tunda ya daga ta dagawa irin tashi, ka jiba aikin da Allah ya subhanahu wataala. Summastawa Ila samai ko summa stawa Alal arshi istiwa'an yaliqu bihi subhanahu wata'ala.
على العرش.
Sannan Allah ya daidaita akan al'arshi. Allah yana sama, ya daidaita akan al'arshi. Ya ya daidaita? Wannan imani ne namu kawai, mun yadda ya daidaita, ya daidaita. Ya yayi wannan babu. Ka yadda Allah ya daidaita. Wa sakkara shamsa, Allah ya hore mana rana. Tana da zafi amma tana da amfani a jikin ɗan adam. Allah bai taɓa yin wata halitta da ta cutar ɗan adam a haka ba. Ko ka gano hikima ko ba gano ba, ba kuma dole ba ne sai ka ce meye hikimar yin kyankyaso. A'a, kai ka yi shi? A to kai me hikimar yin ka? Bauta Allah. To shi kyankyaso ka san me yake yi? Iya ilimin kila nan gaba a zo a ce akwai ilimin da zaka je ka yi shi, wani ya masters, a yi masters ko ya project akan kyankyaso. Kyankyaso fa, eh, ka san dai ƙarshe kyankyaso yana ta'ammuli ne da guri mai kazanta, shi a nan ma halittar su duk take fitowa. In kuna kwanciya, in kyankyaso ya abin hawanka, sai kai tsaki. Kuma sababin kyankyasan nan waye shi? Waye sababin kyankyasan? A kai kaje kai ka sauke lodi, a kan ka sauke lodi maka ga zai zo? Kai kaje dalilin abin da ya fito daga jikinka lokacin da kake cin boga, kana cin pizza, kana daɗi kake ji, kana ganin kawaye, to kyankyaso. Kyankyaso ne asalin wannan. Lokacin da kake cin kaza kana cin daɗi, kana ƙarshe kyankyaso shine zai fito. To kai kuma ka san ta inda kyankyason ya fito, shi yasa ka fi kowa in ya faɗa abinci, ayya, ai an samu matsala. Inda kana kwance zai biyo ta nan ɗan, sai ka ko bacci kake, baccin siyasa, sai ka je ka wanke, ka hurje, ka kai ta haka, kuma kai ka janyo asali. To me hikimar yi? Babu wannan. Allah ya hore rana, rana tana ba inda, duk inda ka je akwai rana, sai dai yanayin awanni ya canza, amma ita rana dai rana ce. Ba wanda zai ce eh to da na je Malaysia gaskiya su ranar su, ka san mu ga irin ƙarya kake kawai, kafin ka faɗa ka ce wallahi ita ce dai, ba wata kaga, ba fa wani abu zaka layance mana ba, rana ce. Duk inda ka san rana sunanta rana. Wal qamar, da wata. Watan nan shine ya kwana 29 ko ya kwana 30, yana tafiya urjunul qadim, ya koma ɗan yanki, sai yana faɗi yana girma sai ya cika. Allah shi ya hore shi, ba mutum da ya hore shi ba. Rana Allah ya hore ta, ba mutum ya hore ta ba. Dukkaninsu dan a nuna ma me yasa Allah ya wannan, dan ya nuna maka baka isa ba, wallahi baka isa da ba wanda ya isa da rana. A ce to Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ta ba wa rana awa 2 ta bayyana a guri kaza, a ko awa a wanda isa. Eh to an zauna an yi tunanin yadda za a yi, za a ɗau mataki akan wata ka ce, amma wannan mahaukata ne. Ƴan comment section ma gaba ɗaya sai sun mai da mutum mahaukaci, ce wannan ai mahaukaci ne. Me yasa? Saboda da wata da rana ba mai mallakar su sai wa? Iska ta fi komi, iska ta fi ruwa muhimmanci a jikinka, ta fi abinci muhimmanci a tare da kai. Shi yasa Allah ya bata awa a hannunsa. In tana Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu mu in tana in a hannun 'yan majalisar tarayya ko sanatoci take, kafin motion ɗin ai duk mun mutu ma. Ai kafin a je ai motion ɗin iska, yadda za a sake ta a Najeriya da farashin ta da yadda ya kamata ban ta zama da yadda za a ce a rufe bodin iska ko a da tallafin da za a ce an janye tallafin iska, ai kafin ma a kai ga canje tallafi na ga duk mutuwa za mu. To ta fi komai muhimmanci. In kaza kake, in mutum ya suma ko sai ai ta me fifita iska iska. Sai Allah ya barta shi kansa ruwan tasarrufinsa yana gurin Allah. In ya ga dama ka gina gida na biliyoyin kuɗi, a zo rijiyar burtsatse a ce wallahi sai dai gidan wani talakan nan makocinka shine nan kam za a samu ruwa, hankalinka ya tashi, ga naka ka gina komai, shi nashi na ƙasa ne ma, amma ruwa na nan. Allah ya janye ruwan daga gidanka, kai mawadaci, ya kai gidan wanda shi kuma zai iya haƙa rijiyar ba. Shine Allah. Kai ga kuɗi ba ruwa, shi ga talauci ga ruwa. Ba haka ba ne ba? Allah ya baka lafiya, kai talaka ne, lafiyar ka lau, zaka iya jiwa ka sada mace ka biya mata buƙata, ta gamsu, ta zauna da kai, a ganka baki kirin ta ce she kai, ita tana da saƙon da ta sani. Allah ya ba wani kuɗi da komai ba zai iya gamsar da matarsa ba, ya riƙa neman direbobi da wasu. Ta gan shi a babbar riga na ɓata rai, ta san waye shi. Kai kuma talaka da baro, amma ka iya riƙe gidanka. Ba ka da ko kwandala, ƴaƴa 10, ga kuɗi ga komai ɗa ɗaya. Wa yake wannan? Allah.
Kai ya za ka ci da su, su ba 'ya'ya 10, ya za ka yi musu karantar da su 'ya'ya 10, shi kuma 10 ke nema, da an samu cikin sai bari, da an samu cikin sai bari, ko in an zo haihuwa kamar ya sai haihuwar ba ba shi ba. Wani har yau zautu ya ga shi zai iya yadda a ɗebo mani wani, in dai shi zai, in dai za a danganta wannan ɗansa tare da haramun ne, amma shi samun ɗan ya daɗe ya shi zai shekara da shekaru yana saduwa da mace ba ta baro ka ciki ba, kai ran da ka saɗe ta ran ta ciki ba yake yin wannan Allah. To wannan ikon nashi shi ya kamata gani, shi ya kamata ka ce Allah fa Allah ya maka komai. To in ka dage kuɗi kuɗi, Allah kuɗi nake so in fi kowa kuɗi, ni da kuɗi, kaga kuɗi ka nema, Allah adali ne zai baka kuɗi. Kaga baka ce Allah ka bani kuɗi masu albarka ba, kai kuɗi kawai ka ce, baka ce Allah in ka bani kuɗin ka bani lafiyar da zan ci kuɗin ba.